Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wata magana da nake jin wani mai maganin gargajiya yana yi kullum da asuba, nakan ji shi anguwa anguwa ana ta rarrabawa. Sai ka je yana cewa idan kayi kayi baka yi nasara ba har ka ban ma Allah, to ka zo gani na zo. Sai nake ta tunanin, to shi wanga mai magani yana nuhin an yi an yi an gaji, an mayar da abu ga Allah, a an so wurin Allah a bashi shi zai yi abin da Allah bai yi ba. To sai yanzu Prof ya yi wata magana, ya ce in ba irin nan ba ne, sai ya ce gyara ba yiwuwa. Sai wannan abu ya dawo man, sai ni ga kuma yanzu lokacin da shi su Prof suka yi fafutuka ta neman jihar Zamfara, lokacin ina ƙaramin yaro, daga anguwanmu nake tashi in zo filin Idi in za a yi taro, lokacin su marigayi Malam Yahaya Gusau, Allah ya cikin shi rahama, su Ɗakin Gari da sauran manya, su Sarkin Fawon Bakura, duk ina tuna su, ina ganin huskokinsu da shi Prof suka yi fafutuka da aka samu nasara aka yi jiha. Sai suka yi wani abu wanda ni ga lokacin har yanzu ina jin kamar ban ji daɗin shi ba. Sai aka ce ma ai wannan kwamiti da sun kai fafutukar jihar Zamfara aka yi nasara, sun sauka sun aje wannan kwamiti yanzu babu, don gudun kar a rinka amfani da wannan dama a je a hana shugaba aiki. Sai nake ganin shi yasa da akwai waɗanda suke za su rinka tsawatar da shugabanni, to da bai yiwuwa irin abin da jihar Zamfara take ciki yanzu ya yiwu. To amma yanzu alhamdulillah, ga irin su su da sun kai wancan aiki, da malamai su irin su dokta da yanzu sun haɗu suna wani aiki na a sake dawo da nasarori ko a sake dawo da al'amura na ci gaba a ita wannan jiha ta Zamfara. To zai zama na cewa nasara da taimakon Allah ya zo, kuma abun na yiwuwa. Ba ina nuhin nima na mai maganin gargajiya an so ga Allah ba. Yanzu na fahimci mai maganin gargajiya abin da yake nuhi, har ka gaji ka yanke ƙauna, to yanzu ka zo kakka yanke ƙauna, ka dawo, gyara na iya yiwuwa. Abu na gaba da nake son yi magana a kan shi, 'yan uwa ɗaliban ilimi da malamai, akwai matsaloli da mun ka samu waɗanda da yawan mu mun raba kanmu gidajen siyasa daban-daban. Mu da muke ɗan karambanin shiga harkokin siyasa, ina lura da wannan. Sai ka isko almajiri ko malami ya je wurin ɗan siyasa wanda yake ƙoƙarin kafa gwamnati ko yake son gwamnati ta ɗore, sai ya rinka nuna mai malam wane bai tare da kai, malam wane bai son ka, malam wane bai yin ka. Lokacin da wannan wanda an ka gina ma cikin zuciya ta yi malam wanan nan bai yi ne, me zai faru in yayi nasara? Daga ran nan zai zuwa da makamai ne, sai ya yaƙi da wannan malam wanan ko almajiri wanan da an ka ce bai so ne. Wanda irin wannan siyasa, siyasa ce ta 'yan ƙungiyar tasha, 'yan ƙungiyar baro, 'yan ƙungiyar kaza, 'yan wane ne a mutu ko a yi rai muna nan, ko irin wa'annan ƙungiyoyi su suke irin wannan siyasa ta suka juna don ɗaya su 'yan an kafa gwamnati a yi da su. To sai ya zan da yawa wasu daga cikin malamai da almajirai sun shiga cikin irin wannan siyasa. Shawara, 'yan uwa almajirai da malamai, ina ba da shawara akan abubuwa guda uku. Dole ne idan muna son abin da muke kiran mutane a kan shi ya yi nasara, a dawo da tsari yadda Allah yake son shi, yadda ya yi umarni, to shine mu bi abubuwa guda uku. Na farko, ikhlasi. Ikhlasi, dole sai kana da ikhlasi zaka iya gano cewa duk abin da zaka yi, zaka yi shi ne don Allah. Na biyu, ya zama na cewa akwai ukhuwa, akwai yan uwantaka. Ya zan malami wanda ya karanta da kai kana son shi, shi yana son ka. Malamin da ba ka yi karatu ne ba amma aminin malamin ka ne, malamin waccan ƙungiya da malamin waccan jama'a, kana jin malamai ne, kana son su, suna son ka, sai mu haɗa hannu, shi zai ba mu dama sai ya zama tashi tsaye. Shine abu na uku, al'amal. Ya zama muna aiki tare, don duk sadda ya zan kai kana wani aiki daban, wancan na wani aiki daban, wancan na nashi aiki daban, sai a yi ta cin karo, sai ɗan siyasa yana muku kallon mai bisa ruwa. Abu na ƙarshe wanda ana ta kira a kai ne shine malamai su shiga siyasa, cewa tsoron kar a soke ka.
Malam Hassanul Banna ya ce nan gaba in kun ka shiga ku shiga cikin harkokin siyasa, ku kafa gwamnati don ku yi adalci, ku tsaida dokokin Allah. In 'yan siyasa zalla ko jahilai sun ka ce maku ku malamai masu addini kun dawo kun shiga cikin siyasa kun ba abin da aikin ku, ku ce masu a'a, muna kira ne zuwa ga addinin musulunci wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma kafa gwamnati wani ɓangare ne daga cikin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.